To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda abin mamaki shine har yanzu bata duba wannan fefan ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Menene yasa kika kawo maganar contract marriage a tsakaninmu? Wannan shine tambayar da ya duro mata a kunne kamar diran mikiya. Sosai ta ji mamaki. To yanzu me za ta ce masa? Kawai haka, saboda mu biyun ba son auren muke yi ba. Ta faɗa masa tana kai spoon bakinta. Sautin soft murmushinsa ta ji kafin ta ji ya ce, "Ke da wa aka ce miki ba a son auren?" Ya kuma tambayar ta. Yatsina fuska ta yi ta ce, "Da kai mana, ai kai ma baka son auren ko?" Girgiza kai ya ce, "What if idan na ce miki yanzu ba na son contract ɗin? What if na ce miki I'm ready to take the responsibility and that we should live as a married couple?" Yan dariya ta yi ta ce, "Kai, haba ya Ra'is. Ni fa ban shirya zama matar aure ba, na yi ƙanƙanta." Abin ma dariya ya bashi. He can't believe wai yau shi Ra'is ne ya zauna har yake wannan dogon magana. Baki ƙanƙanta ba, you just have to start acting mature. Ke ɗin kin kai munzalin da ya ci a ce kin daina wannan yarintar da kike. Ni dai dan Allah mu bar wannan magana. Ban san me ya kawo shi da tsakar ranar nan ba. Kaga, bari in je wurin Ummu, yau kwata-kwata ban gaisa da ita ba. Ta faɗa tana miƙewa ta tattare kayan da suka ci abinci. Sai da ta gyara ko ina tsaf-tsaf sannan ta fito. A falo ta same shi ya ci gaba da aikinsa. Da sallama a bakinta ta shiga fat na Ummu. Tari ta ji yana tasowa daga can gefe. Kallon gefen ta inda ta ga Baffa ne ke tari ba ƙaƙƙautawa. Ya rufe bakinsa da hankicin. Da sauri ta ɗauko ruwa a firij ta nufo shi. Faduwar gaba ne ya ziyarce ta ganin jini a hankicin ɗin da ya rufe baki da shi. Dafe shi ta yi ta ce, "Baffa, lafiya? Me ke damun ka?" Share bakinsa ya ce, "Tari ne kawai, zan sha magani." Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a Baffa, wani irin tari ne mai jini kuma? Bari in kira ya Ra'is ya zo ya duba ka." Da sauri ya kamo hannunta ya ce, "A'a Salish, kar ki damu, ba komai fa. Ba yau ya fara min ba. Kusan sati 2 kenan. Kuma da zarar na sha kofi a gefen Haulatu yake tafiya. Kar ki damu, kin ji?" Jin sunan da ya ambata ya sa ta saurin kallonsa. Ya za a yi kofi ne zai yi maganin tari mai jini, kuma a gefen wannan azzalumar? Still hankalinta bai kwanta ba, amma ganin yadda ya haƙiƙance ya sa ta bar shi. Amma ta sa mai ido sosai, idan ya sa ya ƙara yin wannan irin tarin sai ta faɗa wa Ra'is. Taimaka masa ta yi ya zauna, ta ba shi ruwa ya sha. Umma ba ta nan, ta fita, don haka ta zauna a nan falon suna hira. A hankali hoton da aka tura masa yake loading har ya gama tas ya buɗe. Wani irin faɗuwar gaba ne ya zo masa ya dafe ƙirjinsa. Yana furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bai san iya adadin da ya furta wannan kalmar ba. Kawai nanatawa yake. Kallon fuskar yake da kyau yana addu'a Allah ya sa ba mafarki yake yi ba. Ba gaskiya ba ne. Hajiya Haulat ce sanye cikin wata baƙar kaya. Komai baƙi, ta sa niƙab, wanda shine kawai ta ɗaga har fuskar ta ya bayyana. Gefe kuma kamar wani daji ne da ba gidaje a wurin. Ga wani mutumin da ke gefenta yana riƙe da ƙaton adda a hannunsa. Durƙushe a gabansa kuma wata mata ce wadda aƙalla a lokacin za ta kai shekaru 35. Hoton bai yi clear sosai ba, dan daga nesa ne aka ɗau hoton. Kuma in fact an wanke hoton ne, don wannan hard copy ne aka ɗau hoton da aka turo masa. Hoton ma ya daɗe. Hawaye ne ya taru a idonsa da ya ja kamar garwashin wuta. A wahalce ya ce yake fidda numfashi, don ji ya yi wani abu ya tsaya masa cak a ƙirji da ya kasa wucewa. Is his stepmom really a murderer? Matar da yake gani kamar ba za ta iya cutar da su ba duk da irin halinta. Ya ɗauka kawai halin kishi ne. Ashe all this while they have been living with a murderer. Hannunsa har rawa yake ya rufe system nashi. Miƙewa yana haɗa hanya ya shige ɗakinsa. Ruf ya kwanta saman gado ya cusa kansa cikin filo. His dad will be so heartbroken idan ya ji cewa uwar gidansa ce ta yi sanadin matarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasa motsawa yayi har na tsawon minti 10. Na sha faɗa miki, ko asirin mu ya tonu, ina da madogara. Suna min kallon biri ne, ina musu kallon ayaba. Sai me idan sun san na yi kisan kai? In ce dai a wannan ƙasar ma ba a hukunta mai laifin kisa. Mace ma ta kashe mijinta an bar ta tana yawo freely, balle kuma wata banza kishiya. Ina daidai da kowa.
Waya ne a kunnenta tana magana da Hajiya Hadiza. Lallai shirin da Hajiya Haulat ta yi a wannan karan ba ƙarami ba ne. Wani irin bugu ta ji an kai wa ƙofar falonta, da ya sa ta miƙewa da wayan hannunta tana kallon mutumin da ke ƙofa. Tsaye yake kamar namijin zaki. Wasu irin jijiyoyi sun fito a wuyansa da goshinsa raɗo-raɗo. Idanunsa tamkar erupting volcano. Ita kanta sai da ta tsorata da ganinsa haka. Bari hannunta ya fara, ta saki wayan ya faɗi saman kafet. Nufo ta yi gadan-gadan, sai da ya iso gab da ita ya ja ya tsaya. "Why?" Shine kalmar da ya fito daga bakinsa. Bata san me yake magana akai ba, don haka ta ce, "Mene wai? Me kake magana akai? Ko kuma wani makircin matar ta haka ta je ta haɗa mu?" A fusace ya ɗaga hannu ya nuna mata yatsa cikin ido kamar zai tsokane mata idon. Ya yi magana in a deep voice ya ce, "Don't you dare utter her name with your shameless filthy mouth, you are bloody murderer." Ra'ish, ni kake zagi haka? Ina matsayin uwarka? Ɗaga mata hannu ya dakatar da ita ya ce, "You don't deserve to call a murder. Ke ɗin ba mutum ba ce. Kin kashe min mahaifiyata, me ta yi miki? Are you this cruel?" Ya faɗa yana hana kansa zubar da hawayen da ke ƙoƙarin kubce masa. Nade hannu ta ya ƙirji ta fara magana cikin rashin nadama. "Saboda na tsane ta. Na tsani abin da ya shafe ta. Saboda ita na rasa soyayyar mijina. Me yasa ita ce za ta fara haifan ɗa namiji ba ni ba? Me yasa daga zuwanta kowa na ahalin Alhaji suka koma gefenta? Shi yasa kawai na gama da ita, kowa ma ya rasa, kuma ban yi nadaman haka ba. Yau ko da na san za ta dawo duniya sau 10, sai na kashe ta sau 10. Dan na tsane ta, na tsane ta. Na tsane ta da dukkan abin da nake da shi. Ita ɗin masifa ce a rayuwata. Duk dama na kashe ta, hakan bai sa na huta, na samu abin da nake so ba. Kuma ko matar ta kama a banza na kashe ta, saboda ‘yata ce kawai take da daman da za ta raɓe ka. Da na samu dama ma da na kashe wacce kake tare da ita a yanzu. Sai na raba ka da duk wacce kake so. Zaɓi na kawai za ka zauna da ita." Tunda ta kai kan maganar Aisha, Rais ya daina jin wani abu illa tsi a kunnensa kamar gidan rediyo sun ɗauke sabis. He is dumbfounded. He is shattered. Ya ma rasa wanne zuciyarsa za ta iya ɗauka. Wani irin bugu zuciyarsa ta yi ta yi. Lokaci guda ya faɗi a nan kan kafet daidai kafan Hajiya Haulatu. Ko numfashi babu a jikinsa. Fitowa ta ita da Baffa daga gefen Ummu za su zauna a garden na gidan. Daidai fat na Hajiya Haulatu da suka zo wucewa suka tsinkayi muryar Zura tana kuka. Ba su yi niyyar shiga ba, amma Baffa ya ce su duba ko lafiya. Sarish ce a gaba, Baffa na binta a baya. Suna shiga suka hango Ra'is kwance flat a ƙasa baya ko motsi. Wani irin ihu Sarish ta yi a gigice, duk tunaninta kashe Hajiya Haulat ta yi. Tana zuwa ta durƙusa a gabansa ta fashe da kuka tana jijjiga shi. Baffa ma ya ƙaraso wurin cikin tashin hankali. Yana tambayan Haulatu me ya faru. Tsaye take akan ko motsi ba ta yi. Idonta ya yi ja. Da sauri Baffa ya fito waje ya kira direba nashi da mai gadi suka shigo, inda suka taimaka masa ya ɗago Ra'is aka wuce da shi mota. Tunda suka ɗau hanyar asibiti kuka Sarish ke yi kamar ranta zai fita. Addu'a take Allah ya sa ba Haulatu ba. Wallahi ta ɗau aniyar ita ma sai ta kashe ta, ko da kuwa za a kai ta kurkuku ne. Sun iso Annur Private Hospital, inda aka fito da bed na patient, da sauri aka yi ciki da shi. Doctors ne akan sa emergency room suna ƙoƙarin taro numfashinsa da ke fita can ƙasa-ƙasa. Ga heart nashi da ke beating abnormally. Da ƙyar suka iya managing nashi, inda aka sa masa oxygen. Ummu tuni ta iso asibitin da Baffa ya kira ta ya sanar da ita. Su biyun kuka suke, babu mai rarrashin wani a cikinsu. Baffa ma na tsaye daga gefe sai share hawaye yake. Fitowa doctors ɗin suka yi, inda ɗaya daga cikinsu yake yi wa Baffa magana. Tambayar sai Alhaji, dama ya taɓa samun wannan matsalan ne? Girgiza kai Baffa ya alamar a'a. Ya ce, "No doctor, ko lokacin da matarsa ta rasu ma bai shiga wannan shock ba. Amma bai kai ga stopping heartbeat nasa ba." Yadda kai doctor ya yi ga damuwa kwance a fuskar sai ce, ba komai ba ne ya ja masa shiga wannan halin face wani abu da ya ji wanda ya matuƙar girgiza shi, ya sa shi shiga cikin firgici da tashin hankali wanda ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Wanda hakan ya sa brain nashi ya daina functioning da kyau, har heart ɗinsa ya fara pumping jini more than expected.
Haka ne ya haifar masa da tsayuwar heartbeat ɗin ma gaba ɗaya, don heart ba zai iya ɗaukan jini da ke zuwa a guje ba tare da ya yi processing nashi ba. Yanzu dai mun managing ɗinsa, yana bacci, an sa masa oxygen. Zuwa anjima insha Allah zai farka. Sai dai I recommend kar ku yi ƙoƙarin tambayarsa menene ya same shi cikin gaggawa. Ku bar shi tukunna ya tariyo abin da kansa. Jinjina kai Baffa ya gode wa doctor. Ɗagowa ya zauna kusa da su Sarish da ke sharar ƙwalla har yanzu. Cikin son kwantar musu da hankali ya ce, "Ku yi haƙuri, ya fita cikin danger yanzu. Zuwa anjima muna sa ran zai farka. Ku yi masa addu'a, babu abin da zai same shi." Ɗagowa Ummu ta yi ta ce, "Amma dear, me yasa ne sai a ɓangaren ya samu wannan attack ɗin? Ba ka ganin wani abin ta yi masa da ya masa ciwo?" Sai yanzu ma Baffa ya tuna da cewa a fannin Haulatu suka ɗauko Ra'is. Tabbas idan wani abu ya samu ɗansa kuma ya bincike ya gano ita ce sila, sai ta yi ba a aya zaƙinta. Sarish dai bata ce komai ba, don ta ma riga ta san cewa azzalumar ita ce sanadin komai. Jira kawai take Ra'is ya samu lafiya, sai an yi ta ta ƙare tun kafin ta nemi hamin ɗaya daga cikinsu a karo na biyu. Suna nan zaune su Mami da Abba, sai su Anti Raliya duk suka iso asibitin. Sarish na ganin Mami ta miƙe da gudu ta faɗa jikinta ta fashe da kuka. Bubbuga bayan ta Mami ta yi tana rarrashin ta ta ce, "Ki yi shiru mana, ba gashi mun zo ba. Ki yi masa addu'a, insha Allah babu abin da zai same shi." Ɗago jajayen idanuwanta ta yi ta kalli Mami ta ce, "Wallahi idan wani abu ya sami ya Ra'is, sai na kashe ta nima. Ba zan bar ta a doron ƙasa ba, ko da kuwa kulle ni za a yi, ko a kalle ni, ko a kashe ni." Tsawon da Mami ta daka mata ne sa ta yin shiru, tana shashsheƙan kuka. Da gudu ta juya ta koma bakin ƙofar ɗakin da aka kwantar da shi, da ke ƙofan akwai glass da zai baka daman ka ga patient. Kwance yake fuskar sa yau, an cire masa riga, ga oxygen da aka sa masa a baki. Ga kuma na'ura da ke irga heartbeat nasa. Wani hawaye ne ya kuma silalowa daga idonsa. Idan ya mutu ta san akwai matsala. Ba za ta ce tana son sa ba, amma iya lokacin da suka ɗauka a zaman su akwai shakuwa sosai a tsakaninsu. Kuma ta riga ta gama ganewa cewa Yaya Ra'is yana son ta, furtawa ne kawai bai yi ba. Fatanta Allah ya sa ya farka cikin ƙoshin lafiya. Har aka yi sallar magariba bai farka ba. Da dare yayi duk suna zaune kamar an yi mutuwa. Babu mai cewa komai, duk sun yi tagumi. Sun zuba a ƙofar ɗakin da aka kwantar da shi ido. Sarish na can gefe har yanzu hawaye take. Zuciyarta ya yi mata nauyi sosai. Ba ta iya shaƙan numfashi mai kyau. Muryar ta dishewa ya kamar tana mura. 8 ya wuce har ana neman ƙarfe 9:30. Abba ya miƙe ya ce, "Ina ganin ku koma gida, ni zan zauna da shi insha Allah." Bai kai ga rufe baki ba Sarish ta miƙe ta ce, "A'a Abba, ni ce zan zauna da shi, please." Duk suka juya suka kalle ta. Duk wanda ya ganta a wannan lokacin ya san cewa tana cikin wani hali. Amma haka take cewa za ta yi zaman jinya. Duk yadda za su yi da ita ba yadda za ta yi ba, tunda ta riga ta sare. Haka suka tafi. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.